Hassan Makeup na neman haɗa Murja da Maryam Yahaya faɗa. Mutuwar zuciya, an zazzagi Baby Nice kan tarayya da G-Fresh. A halin yanzu dai wani faifan bidiyon Hassan Makeup shine ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda aka ga Hassan Makeup yana caccakar Murja, inda yake kuma zakinta kan cewa Maryam Yahaya ta fi ƙarfinta, kuma duk abubuwan da take so ta dinga haɗa kanta da Maryam Yahaya, to har abada Maryam Yahaya ta yi mata nisa. Inda ɗan TikTok ɗin ya ƙara da cewa duk sanda take ta haɗa shi faɗa da Maryam Yahaya, to wallahi ƙaryanta, saboda shi ya ci dubu sai ceto, sannan kuma Maryam Yahaya mutuniyarsa ce, kana kuma babu abin da za ta nuna mai. Saboda ya ce ya samu fada a gurin Maryam Yahaya, sannan kuma tsakaninsu da Maryam Yahaya sai Allah. Da sauran wasu maganganu dai, inda ya caccaki Murja, sannan kuma ya mata wankin babban bargo, kana kuma ya ce a hirɗinta. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga nan faifan bidiyon sai ku gani idan ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Maryam Yahaya, Maryam Yahaya, kullum sai ki ambaci sunan Maryam Yahaya, Maryam Yahaya, Maryam Yahaya ta tsane ki, Maryam Yahaya ba ta yinki. In ga miki Maryam Yahaya ba ku taɓa gamuwa da ke da Maryam Yahaya tun da kiki. Hawo da wani wasa tun yaranta da cikin ki kin ake Maryam Yahaya. Layu wa ɗanki ne. To kin lawi ɗanki ne. Maryam yarinya kamar shekara 23, 22, ta yi gudu 20 daidai ko 21, ta yi gudu 23 Maryam Yahaya. Billahi lazi 37 kin wannan ke kin kai. 40 dai ko cikakka wallahi kin kai. To layu ɗanki ne. Kuma tsaya ki ji in gaya miki ta magana da ki sani ba. Wannan in shekara zaki kina wannan ƴan matan da suka zo guri na, wallahi baki kai ba su biya ki. Kin yi kaɗan wallahi, baki isa ba, na rantsi da Allah, saboda a cikin su babu ajin ki. Ki koma dai, ki koma dai, ki dace, ki ga waye dace ya dace da ki ima. Amma dai wannan ƴan matan wallahi babu sa ki kaf, sun yi ƙarfin ki, wallahi sun yi ƙarfin ki. Da in shekara zaki kina yi, wallahi baki isa ba. Kano ko kin ganta baki a zo ba. Je kin kina kuka, kin yi kina kuka, kina so ta ƙare miki, kin buɗe Facebook ba followers, kin buɗe ban sunan shi, kin buɗe Facebook ke followers in ma ke me ya ƙara miki followers da baki da miliyan, baki da 100, 100,000 baki da wallahi. Na rantsi da Allah a wannan zaman naki kina 100,000 ka Allah mai da ni gidan malahiya. To kina ku kin gani ƴan mata ina za su biya ki? Su wanda suka tara kai mai sa kaya kullun sabo, ina za ki gama kanki da su tsami kwarta da kisan kayan wari da ta kare miki otal bidiyo in zaki sai kin tai ɗakin wani kin yi wani rashin kyan ɗaki na ba wanda ban ji kana wanda a zage ni na ce na wani gidana ne, ina ruwana da ni a cikin ɗaki na nake bidiyo ta ba abin da ya sha man kai. Amma dai an san ina da sai system pro max kuwa iyayenta da ma zancen shi dai ba a miki ba. Wai ina mota, ina mota take? To kar ki gama kanki da su. Maryam Yahaya kuma na rantsi da girman Allah da bakinta ta faɗi bata taɓa ba ganin ki tunda take a rayuwar ta duniya. He ke da kika ce ki ta baki lamba, ki ba ta lamba. Ita kuma wacce da ke faɗi mai bakin kare dole ki ambaci sunanta ta saboda a yanzu kin ta kare miki ai. Dole ne a yanzu ki ambaci sunanta. Alhamdulillah, na ma Allah godiya, na je garin ku na ci ki da yaƙi, na sa ki kuka da idanki. Na zan yi miki ƙarfin kawa ta wuri igirga nan ta wuri na zan yi miki masifa. To wallahi wallahi ki bari, kuma in baki wasa ban na wasa cin waliki. Sai in kin wasa zan gaji. Kalame da na yi kyau a cikin yan waliki babu mai kyau na.
Ƙwarai kuwa dan ubanki.
Babu mai kyau na a cikin yan waliki.
Eh oui.
Shi giya mai tsami. Ki je ki sha maganin ki na kancan ma ya iya hiye miki zaman lahiya. Amma wannan ƴan mata in shekara zaki kina yi kin tankara ma ki gurin ki ne ma gurin da za su tsaya ke ki tsaya.
Ba ki san ni ba nace zan abu.
Su ba karuwai ba ne ba. Sanin kanki ne wallahi wallahi ba karuwai ba ne, ke ce dai mai karuwanci. Ke ce mai karuwanci. Ke ce mai karuwanci wanda har kina da taban karuwanci wanda sai kin kai shi har lahira, na tabbata da shi ki kwana da shi ki tashi. Naga kwana biyu kin yi jiki. Ana shan maganin ko wanda a cigaba da shan maganin dan tunani ba yi miki ba zai yi. Wallahi sai kin wasa zan wasa, in biki wasa ban na gajiya, na rantsi da girman Allah. Ke kin ce mi ko to mi amma ki tabbatar da kayan sawa kuma kin gani ai kullun sa kaya sabo nake sawa. Me yasa kike mai da kayan ko mai da tsohuwar bidiyo manafaka? Wannan kaya ma kin sa su ni ke dukkan da aka sa da kana gani na sani. A cikin su in sun yi bidiyo ba su mai da kaya. Ki koma dai kiga waye ya dace su biya, amma ba ke ba tsami kwarta da kisan kayan wari da baki da kobe bidiyo zaki sai kin ta gidan waskin yi akan wannan kwallashin shisha ko faɗa da Ummi Shakira. Kika shi ɗakin Rahama daga barki ta kiga da ta da kika kwana 4 tir a ɗakin Rahama, kuma kika ce ki mata kawalci, tace batta iskanci. In ƙarya ce nake Hadiza, Allah ubangiji duk wata masifa ta gidan duniya talauci ya kashe ni.
Da gaske ne
To kin gani yaya su suna sama kin ka ke farfesun ɗanyen kifi uwar ki zanci.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine mutuwar zuciya fa ya sa an zazzagi Baby Nice kan tarayya da Kano State Material wato G-Fresh. G-Fresh dai a halin yanzu ya shiga tasku, domin kuwa ya fara faɗa da 'yan daudu sun fara sashi a gaba. Ga kuma yanzu wannan abu da ya sako shi a gaba na Baby Nice.
Baby Nice a kwanakin baya har da za su yi aure da G-Fresh, sai aka ji an hana, wanda aka tabbatar da cewa G-Fresh ɗin guduwa ya ƙi aurenta, ya je auri Sadiya Haruna, wanda a yanzu kuma ta ɓare musu da Sadiya Haruna. To kwatsam kuma bayan rabuwar Sadiya Haruna da G-Fresh kusan wata 6 kenan yanzu, sai ga Baby Nice kuma an ga ta sake dawowa gun G-Fresh, inda ta yi faifan bidiyo take bayyana cewa tsakanin da G-Fresh sai Allah, duk wanda yake zagin ta ma ya daina, saboda ba za ta taɓa karɓar laifin G-Fresh ba. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga na faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku. Amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Daga zami bidiyo da kai sai ka ringa ɗauko bulala, ban gane ba fa.
Kin ga abin da wannan ya rubuta? She never left. She is your real lover. She never left you for once. Boy, ba ko da yaushe dai kina tare da ni.
Wallahi ana tare iya wuya.
Ko me aka yi ba kya gudu na.
Sosai.
Hayya hayya. To, su din ne da kake ganin su nan. ‘Yan matan nan ba wai auren ne, su din ne da never settle for once. Ba sa son settling da mutum ɗaya.
Banda son kai fa.
Ba sa son settling da mutum ɗaya. Eh mana.
Mazan kuma fa.
Kina ji, ta wani lokacin maza da matan anko muke. Kin gane? To shi yasa kawai sai a ci gaba da kwaltar. A yi ta zagayen a yi ta zagayen BUK, a yi ta zagayen Northwest University.
Allah ka daina faɗa kwaltan nan, ni wallahi ba na son ji kana kiran kwalta. Ba na son magana kwaltan nan.
To, ni dai Allah ya san ina son aure. Amma kuma ina gudun in auri wacce za a je a dawo. Yauwa. Dai ina gudun wata delin. Yauwa. Kada in ba wata delin kuma in koma wata delin. Ba zai yiwu ba. A to.
Wai an ce na yi munafurcin ka. Sai zagi na ake yi. To akwai me ma na yi maka? Ai ni da kai sai Allah ko?
I love you, baby.
Ba wanda ya isa ya shiga tsakanin mu. Idan na yi abu akan G-Fresh, wallahi mutum ya zaƙe wa kansa to.
Duk soki burutsu ne. Ina zuwa bari in fito za su ci ubansu.
To shi zai ji kunya. Soki burutsu.
A'a, za su ci ubansu, banne da su.
Soki a'a.
Za su ci ubansu. A'a, ai ba ke zan taba ba.
Au, na ta duka na za.
Ai za su ci ubansu. Kin gane? Kin gane? Za su ci ubansu.
San dai duk inda kake, duk inda nake ba a isa a ɓata ka ina wurin ba ko? Ka san da wannan? Ka taɓa jin labarin na ɓata ka a wani wurin ko na zage ka? So ƙarya ne, ba na cikin an ce na ce. Aha.
Say no to su Malam Rabi mai kan doya. Say no to su Malam Rabi mai kan doya. Say no. Duk inda na ga ɗan daudu, wallahi tallahi na mai ciki shida.
In dai ka tabbatar kai ɗan daudi ne aka ganka.
Ciki shida. Ciki A'a, A duk ɗan daudin da yake jin da wannan, wallahi ya bari mu haɗu.
Ciki bakwai. Ai shida yayi kaɗan. Shida yayi kaɗan. Gaskiya ya bari.
Ya bari mu, in ba yana jibga mutum a ka ba, Allah ya tsine mu.
Dukan ma ni ma ni ma ka ajiye bula.
Billahi Ba da wasa ba kuma. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Suna ina 'yan daudin?
Neman su ake.
Suna ina 'yan daudin?
Na ga ɗaya fada.
Allahu Akbar. Ina wacce 'yan daudi suke mata kawalci? Allahu Akbar.
Allah ka haɗa mu da 'yan daudu.
In na da ke kama Allah lada zai bani.
Gaskiya ne.
Allahu Akbar.
Allahu Akbar. Malam.
To ma sauraro, anan muka kawo muku ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai cewa Hassan Makeup na neman haɗa Murja da Maryam Yahaya faɗa a halin yanzu, inda aka gansu suna ta cacar baki a TikTok, inda aka ga faifan bidiyon dai Hassan Makeup kamar yadda kuka gani ya yi wa Maryam, ko kuma mu ce Murja, wankin babban bargo. Bayan wankin babban bargo da ya mata kuma ya ce sai ta biya shi kuɗinsa da sauran dai maganganu da kuka ga Hassan Makeup ya yi. Kana kuma kun ji cewa mutuwar zuciya sa an zazzagi Baby Nice kan tarayya da G-Fresh da take, inda aka yi alawadai da ita. Kana kuma ta fito bainan nasu ta ce tsakaninta da G-Fresh fa sai Allah, babu wanda ya isa ya raba su. Wato dai har yanzu bata daddara ba. To masu sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, anan muka karkare labarun. Kar ku manta ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ku huta lafiya.